Assalamu alaikum, barka, kun ini lafiya, ya kuke a gari, ya harkoki? Ku yi sharing domin akwai labari insha Allah. Yau CEDEAO taron kin da sun kai yau sun dubi magana za su yi adopting kin monnaie, gashi nan ga Eco. Kun san en 2020 ko 2019 sun yi magana tai, sai Macron ya rushe wata magana. To yanzu dan l'AES tana son ta dubo kuɗi nata. Kun ga sommet kin l'AES wanda an kai jiya. Yanzu CEDEAO su ma sommet kin da sun kai yau sun ka ce su za su barin CFA, Nigeria za ta bari naira, Ghana za ta bari cedi, duka za a yi kuɗi guda nasu waɗanda ake ce ma Eco, gashi nan ga. Daga Nigeria, Benin, Togo, Ghana, Côte d'Ivoire, Liberia, Sierra Leone, Senegal, Gambie, wala su ne a CEDEAO yanzu. Su kuɗin da za su yi yanzu gashi nan ga Eco. Lalle cikin labarin da muka samu yanzu ga sunan ga. Dan su ma koyi na za su yi da AES. Za mu gani. A sha mu gani, a tahi mu tahi. Vive l'AES. Billahi lazi CEDEAO za ku jin kunya.
Mutu akai.
Amin.
Yau dai kamar yadda muka yi bayani, vendredi rana ce ta Juma'a, 10 ga wata na uku, wata na Rabiul Awwal, shine watan uku, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, wata na 9, September, ya kwana 13, miladiya 2024. Kafin mu shiga a cikin tambayoyi, ko da wane lokaci muke gabatar da addu'o'i ga wannan ƙasa tamu ta Nijar, da ayyuka na alkhairi wanda waɗannan bayan Allah suka ɗauko Majalisar Ceton Ƙasa domin ceton al'umma ƙasar Nijar. Saboda haka abin da ake da buƙata ga waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya wakilta su bisa ga abubuwan da waɗannan bayan Allah suke yi, tun daga abinci da ake rabo, da recensement kin bayan Allah da ake yi waɗanda gidajensu suka faɗi, da kuma ainihin asibiti wadda aka kashe, aka ɗebe mutane kaso 50 daga cikin 100, da mata masu juna biyu har su aihu. Wai wani sai ce, to ai ba haka na, ai a sa magani cikin likita, an ka ce ai dan baka taɓa zuwa likita na ba. Sa'an na za ka sanin ba wai sai magani ba aka kashe kuɗi. Za ka zo a ce abu kaza in za a yi maka shi visite kaza jika 50 na aka yi shi. In za a yi ma rediyo kaza jika 100 na aka yi shi. In za a yi ma abu kaza jika kaza na ake yi shi. Ba maganan magani ba, wanga shi na zai gajishe ka.
Kake a kai ga magani.
Kake a kai ga magani, dan shi magani bai da tsadar da za a ta zo a ci sai jika 100 kaza sai kaza mafi yawa. Abin da ke gajisar da bawa Allah ko hôpital de référence ka zo, gwaje-gwaje. Sai a kashe jika 500, 700 na gwaji.
Kake a gano.
Kake a gano ciwon da an gare ka. To kaga in wanda aka yi jika 100 an ɗebe maka jika 50, saboda Allah ba a sauƙaƙa maka ba, ka ba kanka amsa. Wanda aka yi jika 50 an yi ma shi 25, ba a sauƙaƙa maka ba. Ashe wannan ya tabbatar da cewa sauƙi ya zaka. To wannan sauƙi da ya zaka, ku bayan Allah da aka wakilta bisa ga waɗannan abubuwa, ku ji tsoron Allah. Kuma ku tuna haɗuwarku da Allah. Kuma ku tuna ina alƙiyama.
Allah.
Kar ku yi tunanin dukiyar ƙasa ce in kun ci ba a komi, wallahi sai an yi wani abu.
Gaskiya.
Ba a cin dukiyar ƙasa a ce ai shikenan dukiyar ƙasa ce. To ai ba kai ɗaya ne ɗan ƙasar ba. Haka mutane suke yi kansu. Saboda haka ku yi wannan recensement bisa ga adalci, wanda gida ne ya hwashe a rubuta gida ne. Kar a rubuta wanda gida ne bai hwashe ba da a ɗauki kuɗi a bashi. In aka yi haka an yi zalunci.
Na'am.
Kuma kada dan wane kai na ga rubutawa, wane gida ne ya hwashe, dan kana ƙiyayya da shi ka ƙi rubutawa. Abu ya koma siyasanci kenan.
Na'am.
Wanda duk ke yin haka muna ga masa da Allah in yana shiriwa Allah ya shirye shi. In ko bai shiriwa Allah ya taɓarɓarar da rayuwa ta.
Amin.
Domin ya zama alloba a cikin al'umma. Da haka duk waɗanda aka ce ai ma wannan abu, to a gabatar da wannan aiki ga waɗannan waɗanda an ka ce ai ma.
Masu haƙƙi na.
Masu haƙƙi na a yi ma. Kai da gwamnati ta ɗauke ka, ta yi maka albashin da za ta zan biyan ka, wannan shine a haƙƙinka a wurin Allah. Saboda Kira ga dukkan jami'an gwamnati waɗanda aka wakilta bisa ga al'amuran da waɗannan bayo Allah suke ƙoƙari, to ku ji tsoron Allah, ku gabatar da waɗannan abubuwa ga talakawan nan da aka wakilta ku a kansu. In abinci ne ake ragewa ana saidawa dala 80 80 tiya hatsi, to a saida ma talakawa. Ka a ɗebe wasu daga ciki a tai a kai kasuwa a saisuwa. In kai yi haka kayi zalunci, kuma Allah ba zai barka ba wallahi. Kuma haƙƙin talakawa yana a saman wuyanka.
Ko a ba wasu a hana.
Ko a ba wasu a hana ma wasu. Wannan zalunci ne. In dai akwai shi, to duk wanda ya zo a bashi. Bakin ƙarshen magana kenan. Saboda haka muna addu'a ga Allah maɗaukakin sarki game da wannan ƙasa tamu ta Nijar da ta kama turba madaidaiciya ta tsira, wadda duniya ta yarda Nijar ta kama hayya madaidaiciya. Kuma ga hulɗoɗi nan suna ta shigowa Na ci gaba a ƙasar Nijar.
na ci gaba.
Shekaran jiya ma akwai waɗanda suka hito ɓangaren Afghanistan. Abin nan, wato gari na wanda su al'amari ne na tono. Abin da ya shahi zinariya, uranium, abin da ya shahi dutsen nan da ake yin robobi da shi, muna da shi Nijar. Yana nan shi hida cikin ƙasa. Dutse ne ana yin robobi da shi, ana yin madubbai da sarwansu. To sun zaka ana nan ana shirin ƙulla hulɗa da su. Duk wani wanda an ka san hulɗa da shi mai kyau ce, zai zo ya kawo ci gaba a ƙasar Nijar, ya yi aiki a hidda mishi nashi kaso, ya bar ma Nijar nata kaso. Nijar shirye na take. Kuma Nijar ba cewa na ta yi ba za ta yi hulɗa da Faransa ba ko da Amerika. A'a, sharuɗa na ita Nijar take aza musu. Sai sun ka ƙi da waɗannan sharuɗa. Ana gane? Ita ko Nijar ba za ta reda ba ta zama baiwa gare su. Babu wanda Nijar ta ce ba ta hulɗa da shi ba. Abin da aka so mutane su gane. Sai a ce ai kaza, ya baƙin hulɗa na ba, sharaɗi na na ƙasarka, kace ga abin da a sharuɗan ƙasarka. Sai mutumin da ya ga bai iya raida da wannan sharuɗa, sai ka ce mishi to ga hayya nan. Babu laifi. Wannan shine ɗaya matsala. Amerika da ta taho Nijar ba tahowa na ta yi ba da a maido sozawa, a bar ruɗar da ku da waɗannan magunguna. Dama tun can harko akwai hulɗa tsakanin Nijar da Amerika. Tsakanin Nijar da Faransa babu hulɗa. Saboda ba mu da jakada a Faransa, babu jakadan Faransa a Nijar. Amma Nijar akwai jakadan ta a Amerika, akwai jakadan Amerika a Nijar. Hulɗa ce za a yi diplomasiya, ba hulɗa ba ta a kawo sozawa na bas-bas a aje ma mutane. 'Yan siyasa su bar ruɗar da ku. Mutum bai wahala wajen koran mutum, sa'annan kuma shi komo shi maido maka ne shi. Wayannan mutane sun yi ku sanin ciyan kansu. Dan suna sun ka jajirce, in hormaki za a yi suna za a fara hormaka. Sun kai tsaye tsayin daka sai da sun ka kori waɗannan mutane. Sa'annan yanzu kai da tunaninka sai a ce maka kuma su ba da izini kuma mutane su kwaso bas bas kin su kuma su maido cikin Nijar. To mina na anka. Da haka ba haka nan ne ba, wannan labaruka na ƙarya da munafukai azzalumai marasa kishin ƙasa suke watsawa a cikin duniya. Au, saboda yanzu mun fahimci cewa ma 'yan Nijar su da kansu na wai ga fatan Nijar ta koma baya. Wai saboda mi? Saboda sun rasa wani ɗan kaso daga cikin kason da suka samu. Ɗan Nijar, ɗan Nijar. Wai shi wai abin da shi ka guri kullum mummuna ya abku cikin Nijar, wai dai ya hito social media ya tallata. Wace irin rayuwa ce? Uwarka na ciki, ubanka na ciki, akwai ƙannan uwarka, akwai ƙannan ubanka, akwai yannan uwarka, akwai yannan ubanka, ba a cewa duk kowa ya mutu. Ta.
Kuma kai kana.
Kuma kai kana nan ciki, in ma babu ka ciki ka tsere, to ai akwai wa'anga ciki. Saboda haka muna addu'a ƴan uwana musulmi, kamar yadda kuka saba, ku ci gaba da addu'o'i da yin amin amin. Ku ci gaba da alƙunutu, ku ci gaba da sujuda, kuna kan kukan ƙasar Nijar inda Allah. Babu lokacin da ɗan adam ya yi kusa ga Allah kamar lokacin da ya aza goshinsa ga ƙasa. Ku riƙa kan kukan ku, Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, ko da da Hausa na.
Amin.
Ku ci gaba da yin addu'a maza da mata. Saboda haka za mu yi addu'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
La ilaha illallah al-halimul karim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil azim.
Amin.
La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma Inna nad'uka Allah wa nad'uka Ar-Rahman wa nad'uka Al-Barr Rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna kullaha ma alimna minhu wa ma lam na'lam.
Amin.
Allah ka sabkan muna da zaman lahiya a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allah ka tsare ƙasar Nijar. Allah ka kiyaye ƙasar Nijar. Allah ka sabkar da arzikinka da wadatarka da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka Ar-Rahman wa nad'uka Al-Barr Rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna kullaha ma alimna minhu wa ma lam na'lam.
Amin.
Ya Allah, shugabanninmu waɗanda suka ceci wannan ƙasa ta Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, Allah ka tsare mana su.
Amin.
Tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka tsare sa, Allah ka tsare sa, Allah ka karfafe sa.
Amin.
Abinda suke da guri na alkhairi ga ƙasar Nijar, Allah ka kama musu.
Amin.
Allah kakka bar su da dubarorin su.
Amin.
Allah ka shiga a cikin al'amuran su.
Amin.
Duk abinda suke da buƙata na ci gaban ƙasa da kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka taimake su.
Amin.
Allah, mun roƙe ka, sarkin sarauta, kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu, waɗanda muka sani da waɗanda mu sani ba, da sifofinka maɗaukaka, ya Allah ka tsare ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka zamanar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka sabkar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Nijar.
Amin.
Shugabanninmu masu albarka, Allah ka tsare mu su.
Amin.
Allah ka karfafe su. Duk abin da suke da guri na ceton ƙasar Nijar, Allah ka shiga a cikin wannan al'amari nasu.
Amin. Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram.
Amin.
Wa'annan bayu naka Allah sun sadaukar da rayukansu domin ceton ƙasar Nijar. Allah ka shiga a cikin al'amuransu.
Amin.
Allah ka tsare su.
Amin.
Tun daga mai girma shugaban ƙasa har ga mataimakinsa Ali Lamine Zeine da manyan ministrori su Modu da Tumba da su Colonel Ibiro da gubernar gubernar na jihohi guda takwas da ade ade na jihohi guda takwas da prefe prefe na jihohi guda takwas da sarakinmu na gargajiya, uwaya al'umma waɗanda suna matuƙar ƙoƙari wajen ganin ƙasar Nijar ta zamna lafiya da kwanciyar hankali da arziki mai albarka.
Amin.
Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka shiga a cikin lamuransu.
Amin.
Allah ka tsare mana su. Allah ka karfafar da su.
Amin. Amin.
Ya Allah, kakka bar su da dubarorin su. Allah ka shiga a cikin al'amuran su.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. So zawan mu da suke hilin daga, waɗanda suke gadin ƙasar Nijar, sun rai da duk abin da zai samun ƙasar Nijar sai ya ƙare da su. Allah, mun baka amana su. Allah ka tsare mu su.
Amin.
Allah ka kiyaye mu su.
Amin.
Allah ka karfafe su.
Amin.
Allah ka ba su nasara akan makiya.
Amin.
Allah ka taimake su akan makiya.
Amin.
Ya Allah, ka durƙusar da dukkan makiyin da ya fuskance su.
Amin.
Makiya ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, duk inda suke, in suna shiriwa Allah ka shirye shi su.
Amin.
In ba su shiriwa, Allah mun gama ka da su. Allah ka sabka musu da kaskanci da bala'i da musiba da talauci da azaba.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka kaskantar da su kamar yadda ka kaskantar da mutanen Fir'auna.
Amin. Amin.
Ya Allah, ka walakantar da su kamar yadda ka walakantar da mutanen Fir'auna.
Amin.
Ya Allah, ka maishe su baya a cikin al'umma, ka maishe su asfala safilin. Dukkan wanda bai son ci gaban ƙasar Nijar, Allah ka sanya rishin ci gaba a cikin rayuwa.
Amin. Amin.
Duk wanda ke son ya ga bala'i da musiba da abin nan a cikin ƙasar Nijar, Allah ka saukar da bala'i da musiba da bala'i a cikin rayuwarsa.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.